A ranar Juma'a 27 ga watan Satumba 2024 ne Rundunar Sojojin Najeriya ta gudanar da wasannin fidda gwanaye da za su buga wasannin sojoji na Afirka da za a gudanar nan gaba kaɗan a Abuja. An gudanar da wasannin ne a Ahmadu Bello Stadium da ke garin Kaduna. Gidan TV na Queen Amina ta sami halartar taron don kawo ma masu kallon mu yadda wasannin suka gudana. Daga cikin waɗanda suka sami halartar taron akwai manyan jami'an gwamnatin Kaduna da na birnin tarayya Abuja, manyan shugabannin sojoji, 'yan jaridu da masu sana'o'i daban-daban. Daga cikin manyan baƙi akwai tsohon shugaban Majalisar Dattawa na Najeriya, wato Sanata Ahmad Lawan, sai wakilin shugaban tsaro na jihar Kaduna. Kafin gudanar da wasannin, an fara da taken Najeriya, a inda shugaban tsaro na jihar Kaduna ya yi jawabi kamar haka. Cikin jawabinsa ya ce, "Ina jinjina wa manyan sojojin da suka horar da matasan sojoji da suka gudanar da wannan gasar, wanda suka haɗa da sojojin ƙasa, sojojin ruwa da kuma sojojin sama."
And go to the Nigerian Army. The captain of the gold medal team of the football competition.
Bayan kammala gasar, manyan baƙi sun yi bayanai tare da ba da kyaututtuka. An karrama zakarun gasar da lambobin yabo, a yayin da masoya ke ta nuna murnarsu suna ta taka rawa da arerewa. To a cikin waɗanda suka fafata dai, sojojin ƙasa ne suka ɗauki lamba ta ɗaya da tserayyar 264. Ƙarshen rahoton kenan. Taku dai ce Adama Ilyasu daga nan Queen Amina TV.